Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الأمين، سيد الأولين والآخرين وإمام المتقين وقائد الغر المحجلين، وعلى آله وصحابته والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 22 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda ya daidai da 11 ga watan uku miladiya 2026. Za mu ci gaba da darasi a cikin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci mai albarka. Muna cikin Suratul A'raf, aya na 5. فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين فلنقصن عليهم بهذا وما كنا غائبين. Allah Ubangiji ya ce ranar alkiyama waɗanda suka kangare suka bijire ma umarnin Allah da umarnin manzanni suna cikin kunci da baƙin ciki da azaba. A lokacin da suka ga azaba gadan-gadan, za su fara ikirari na tabbatar da laifin da suka kasance suna aikatawa. Fama kana da awahum iz ja'ahum ba'suna illa an qalu inna kunna zalimin. Ba wani abin da zai zamanto da awansu da abin da za su yi ta ikirari suna tabbatarwa da kansu, za su na ce mun zalunci kanmu, hakika manzanni sun zo mana, kuma manzannin da suka zo sun faɗakar da mu, amma sai muka karyata su, sai muka ce babu wani wanda Allah ya turo shi. To a lokacin da su fara yin nadama suna ce sun zalunci kansu. Allah ya ce to a fa wannan ranan kowa da kowa sai Allah ya tambaye shi, sai Allah ya masa hisabi, sai Allah ya tsayar da shi. Babu wanda ba zai tsaya a gaban Allah ba. Ma da su tsaya a gaban Allah, Allah ya tambaye su. Manzanni su tsaya a gaban Allah, Allah ya tambaye su. Su ma mutanen da aka tura musu da annabawa, Allah ya tambaye su. Saboda shi Ubangiji shi ne masani wanda babu masani sama da shi, shi ne alƙali, alƙali sama da shi, maliki yawmiddini. Don haka ranar alkiyama kaga alƙali ba shi ne yake yin shaida ba. Alƙali idan ya zo zai ce, ko da ya san abu zai ce to ina shaida yake. To Allah Ubangiji zai kira al'ummai ya tambaye su, an isar muku da saƙo? Su tabbatar da cewa eh, qalu bala qad ja'ana nazirun fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Haƙiƙa mai gargaɗi ya zo, amma mun ƙaryata shi, mun ce ba abin da Allah ya saukar. Falanas'alanna allazina ursila ilaihim, haƙiƙa za mu tambayi waɗanda aka tura musu annabawa. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma su ma annabawan za mu tambaye su, shin kun isar da abin da muka aike ku? Allah ya san kuma sun isar ɗin, amma Allah zai tambaye su. Shine a suran da muka karanta a baya, ranar da Allah zai kira manzanni ya ce ma za ujibtum, da kuka kai saƙo na, me martanin da kuka samu, me amsan da aka baku? Sai su ce Allah ai kafi kowa sanin komai, duk abin da ya faru ma ka sani, yana rubuce a gurinka kafin ma a zo duniya, da abin da zai faru tun daga farkon duniya har ƙarshen duniya duka ka sani, shiryayye ka san shi. Wala nas'alanna al-mursalin, kuma za mu tambayi manzanni. Akramakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين. والوزن يومئذ الحق، فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون.
فلنقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين والوزن يومئذ الحق فمن ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون. Allah ya ce falanaqussanna alaihim bihadha, haƙiƙa za mu kissanta musu wannan al'amarin da wannan saƙon da aka tura musu da duk abin da suka yi a duniya, babu abin da ba da mu ba su ilimi shi da mu ba su ilimi. Falanaqussanna alaihim bi ilmin, za mu kissanta musu komai da komai da iliminmu, babu abin da ya buya cikin iliminmu.
نعم.
Wa ma kunna ghaibin, kuma mu ɗin nan ba ɓoyayyu ba ne. Ma'ana mu ɗin nan lokacin da suke aikata duk abin da suke aikatawa muna nan, muna tare da su, mun san abin da suka aikata, don haka za a kawo ma kowa abin da ya aikata a tafin hannunsa. Hakika ranar alkiyama akwai gaggagaggan al'amura wanda waɗannan al'amuran kowanne abin tsoro ne. Mumini ma yana tsoro, saboda hura ƙaho da za a yi na biyu, a lokacin ne za a tashi gadan-gadan, kowa bai san kan da ya tinkara ba, kawai tafiya za a kama yi. Shine Allah Ubangiji ya ce nufika fi suri fa izahum min al-ajdasi ila rabbihim yansulun qalu ya wailana man ba'athana min markadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Da a hura ƙaho kawai sai kowa da kowa ya fito kawai daga wajen da yake kwance. Saboda hura ƙaho kashi biyu ne. Akwai hura ƙaho da za a yi na farko, fa fazi'a man fis samawati wa man fil ardi illa man sha Allah. A hura ƙaho na farko kowa ya mutu, kowa ya mutu. Shekaru da a yi dubbai babu kowa kawai, kowa a mace yake, ba wani halittan da ya rage. Sai kuma Allah ya sake ce a hura ƙaho na biyu, to shine fa izahum qiyamun yanzurun. Nan ne za a fito kuma daga kaburbura, za a taso daga kaburbura. Kawai za ka ga mutane ne suna tashi kawai suna bunƙurowa, ƙasa tana bunƙurowa kawai mutane suna fitowa. Duk wanda ya fito kuma kawai zai tafi ne zuwa ga abin da Allah Ubangiji ya rubuta.
نعم.
To a nan ne za a fara da siraɗi, a je siraɗi, wanda manzon Allah ya ce wannan siraɗin gada ne da take shimfiɗa a gadon bayan jahannama. Wasu tun daga gurin da su yi ta faɗawa wuta, su faɗa a fito da su, su faɗa a dawo da su, su faɗa, wasu da ja da gindi, wasu ma su zo su shige ba su ma san sun shige ba. Bayan siraɗi sannan a je wajen maganan wato ba da littafi. Kawai littafi ne za a ga kawai yana faɗowa kawai, ga littattafai suna ta sauka kawai ta ko'ina, kowa yana neman nasa. To mutum kawai ba dai san lokacin da zai ga littafinsa ba, wani sai ya gani a dama, wani sai ya gani a haguna. Amma wanda ya ga littafinsa a dama, fa amma man utiya kitabahu bi yaminihi fa sawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Zai ji daɗi ya kama murna, yana nuna wa mutane ha umqra'u kitabiya, ku zo ga littafina, ga littafina. Wannan ana maganan wanda ya saba ma Allah kenan, kafiri kenan. Ana maganan wanda ya zama mumini kenan. Amma shi kuma kafiri dai ce ina ma kai tona, ya laitani lam uta kitabiya, kai tona ni da ma ba a bani wannan littafin ba. Shine wanda aka bashi littafin sa a hannun haguna. Daga nan kuma akwai hisabi. Wannan hisabin da mutum da Allah za a yi magana direct, babu wani tarjuman, babu wani magana mai fashin baki. Ma minkum min ahadin illa wa sayukallimuhu rabb. Allah zai kawo wa mutum ayyukan sai ce to ga kaza, ga kaza, ga kaza. A nan ne Allah zai yi tambaya, a nan ne Allah zai tsayar maka da hujja, a nan ne Allah Ubangiji zai ce ba a karanta maka ayoyina ba ne. Alam ya'tikum rusulun minkum yaqussuna alaikum ko ayati wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha. Manzanni ba su zo ba, ba su karanta muku ayoyina ba.
Ba su faɗakar da ku da haɗuwan wannan ranan ba? To kowa wajen wannan hisabin akwai wanda da a masa hisaban yasiran, akwai wanda da a masa hisaban asiran. Hisaban yasiran shine hisabi mai sauƙi, akwai hisabin ma da hisabin karamci ne kawai. Ranar alkiyama manzon Allah ya ce Allah zai tsayar da bawansa mumini, mumini bawan Allah. Allah sai ya ce wa muminin a bashi littafinsa. Allah ya ce to ga littafinka, ba kai ka aikata kaza lokaci kaza da lokaci kaza ba? Sai ya ce eh haka ne Allah. Shi mumini ya mamance da yayi. Ba kai ka aikata laifi kaza ba? Sai ya ce haka ne ya Allah nayi. Ba kai ka aikata kaza ba Allah? Haka ne ya Allah nayi. Sai ce to dama a duniya babu wanda ya sani, to yanzu ma wannan tsakani na da kai ne, babu wanda ya sani, na gafarta maka. Wannan karamci ne irin na Ubangiji. Wani kuma mai sako da yawa sai ya zo gaban Allah da littafinsa ya cika da kurakurai da laifuka. Allah sai ce to ba kai ka aikata kaza ba? Ya ce ni na aikata. Ba kai ka aikata laifi kaza ba? Ni na aikata. Ba ka rufe ɗaki rana kaza lokaci kaza ka ɓuya ka aikata kaza ba? Ya ce ƙware Allah ni na aikata. Sai Allah ya ce to me yasa ka rufe ɗaki? Ba ka rufe ne saboda kunyan halittu ba? Ce haka ne ya Allah. Ce to ni ne baka jin kunya na? Duk halittu suna da kiman da zaka iya ɓuya saboda kar su ganka, ni kuma ni ne a ja'altani ahwanan nazirina ilaika, yanzu ni ne mafi wulakantan wanda suke ganin ka, ni ne ba ni da kima kenan. Sai ce a'a ya Allah, rauni ne irin nawa, amma kai ne mafi girma da karamcin wanda suke kallo na ya Allah. Wannan ma Allah sai ya ce to a duniya babu wanda ya sani, yanzu ma babu wanda ya sani, na gafarta maka. Wannan ma yana cikin hisabi na soyayya wanda yake tsakanin bawa da Ubangiji. Shi yasa a wani hadisi Allah ke cewa yabna Adam ba yanzu dan abin da zaka ci a duniya na kalacen yau da gobe shine abin da kake tunanin zai gajiyar da ni har kake butulce mun. Saboda haka akwai wani irin karamci tsakanin bawa da Ubangiji. Sannan akwai hisabin da za a zo a ba wa mutum ayyukan sai ga zahiri laifin ya kai laifi, wannan kuma kawai sai ya shiga cikin inayan Annabi Muhammadu. Sai an kaɗo su za a kai su ta kawai a samu Annabi Muhammadu ya tsaya kawai. Annabi ya ce dukansu gaba ɗaya, dan akwai wata ceto, wannan ceton na masu suna Muhammadu ne kawai. Duk masu suna Muhammad suna cikin wannan ceton. Kawai ana zuwa da su kawai annabi sai ai sunan shi Muhammadu, sai ce kana ɗauke da sunana kuma kana saba ma Allah, to shikenan ka ci alfarman wannan suna. Mu ci alfarman ka ya Rasulallah. Allah ya sa mu ci arzikin annabi, muna ciki amma Allah ya ƙara mana. Ba mu gode ba ne, mun san karamcinka ya fi haka ya Rasulallah. Akwai kuma waɗanda an ce ma a wani ruwayan aka ce Annabi Muhammadu zai je ta can hanyar wuta ne ya je ya tsaya ya tara wannan gaba. Wutan ma ta zo tana bori tana tartsatsi tana kwacewa, annabi ya zo ta ƙwace ma a hannun mala'iku tana ƙugi tana biyo halittu. Annabi sai ya zo ya tsaya a gabanta, kowa na guduwa, annabi shi zai zo ya amintar da halittu. Sai ya ce wuta tsaya tsaya a gurinki tsaya, sai tana fushi tana watsa tartsatsi. Annabi ya ce koma koma gurinki koma gurinki, sai ta koma da umarnin manzan Allah. An ce ba dan annabi ba da kowa ma ya ƙone saboda arzikin manzan Allah. Allah ya sa mu cikin ceton manzan Allah. Wasu kuma ma kawai su babu ma hisabun ma, annabi ma ya tara hisabun gaba ɗaya ma, babu ma tambayan ma ba za a musu ba, kawai su suna cikin alfarman sayyidina Rasulullahi. Akwai wanda za su shiga aljanna babu hisabi, babu tambaya, babu tsayuwa, babu komai. Kawai za a cewa Annabi Muhammadu waɗannan su ne BIP, BIP ne kawai wanda za su maka rakiya ne ka tafi aljanna. 70,000, 70,000 sau 70,000. Hala muna ciki, muna ciki ma insha Allah, muna ciki ma insha Allah. To ba mun ce mun riƙe annabi ba, kuma ba ya ce almar'u ma man ahabba ba? To ya Rasulullahi muna son ka ka sa mu a cikin mu ma. Allah ya sa mu a ciki. To ranar alkiyama wannan hisabin. Sannan kuma akwai mizani wajen auna kayan aikin mutum. Shine fa amma man saqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya, wa ma adraka ma hiya narun hamiya. Wanda mizaninsa yayi nauyi, wannan mizanin kuwa an ce girmansa yana da wato abin ɗaurawa ta hannun dama da ta hannun haguna, wanda girmansa kawai ya kai mafaɗar rana da mahudar rana. Da a zo a saka shi a kafa shi ranar alkiyama. Duk ayyukan da mutum ya yi wanda yake cikin littafin sai a zo a saka a ma'auni nan, a sa a wannan ma'aunin kuma. Idan sikelin munana ya ja na kyawawa, to shi kenan mutum ya shiga cikin ni'yasu. Idan sikelin kyawawa ya ja na munana, to shi kenan mutum ya haye, ya samu alkhairi, kuma yana cikin waɗanda suka rabauta.
Na'am.
To amma kusan wani irin karamcin Ubangiji, ɗan adam shi ke auna aiki da girma, amma shi Allah baya auna aiki da girma. Duk ayyukan halittu in an hada an mika gurin Allah bai kai kwayan zarra ba.
Na'am.
Shi Allah da karamci yake aunawa da falala. Za ka iya ganin mutum ya yi abubuwa da yawa, amma wani ƙaramin aiki shi za a ɗaura a mizani, kuma Allah ya sa wannan aikin ya yi nauyi, saboda alkarimu ya yi awo da irin karamcinsa tabaraka wa ta'ala. Sai a saka abun bai shike kila wani ɗan abun da bai kai ya kawo ba, ƙila kare ne ma ka gan shi yana jin kishirwa ka ba shi ruwa, ƙila wata dabba ne ka ga ɗanta ya faɗa a ruwa ka ciro dabban. Saboda haka shi addini gaba ɗaya addinin rahma ne. Arrahimuna yarhamuhumur rahman, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Duk masu tausayi masu jin kai Allah zai ji tausayin su, zai ji kansu. In ka tausaya ma halittu kai ma sai Allah ya ji tausayin ka. Ta iya yiwuwa ka ga wani dabba zai cutu ka ceto shi. Ta iya yiwuwa ka ga wani mutum zai shiga cikin damuwa ka taimake shi. Ta iya yiwuwa ka ga wani mutum zai tozarta ka rufa masa asiri. Ta iya yiwuwa ka ga wani yana jin yunwa ka taimaka masa. Ta iya yiwuwa kila abin da ka taimaka masa da shi din ma bai shige abinci loma biyu ba, amma Allah ya karɓa. To shi kuma Allah in ya karɓa zai mayar da abun babba ne. Allah idan ya tashi nuna buwayansa, munanan ayyuka ma sai ya ce su zama kyawawa. Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin. Laifi kai, amma kawai sai Allah ya sa a juya littafin, kawai sai ya zama kyawawa gaba ɗaya. Waye ya isa ya tambayi Allah? Ba wanda ya isa ya tambayi Allah. Shi yasa Ibnu Ata'illahi Sakandari ya ce la sagirata iza qabalaka ihsanuhu wala kabirata iza qabalaka adluhu. Idan Allah zai maka sakamako da adalci, to duk kankantar laifinka, la sagirata iza qabalaka adluhu wala kabirata iza qabalaka ihsanuhu. Duk kankantan aikinka, in dai Allah zai maka hukunci da adalci ne, ko in Allah zai maka hukunci da rahmansa ne, to wannan aikin ba ƙarami ba ne, babban aiki ne. Sannan duk kankantar laifinka, in dai Allah Ubangiji zai maka awu ne da adalcinsa, to wannan laifin naka zai kai ka wuta. Shine akwai wanda da a zo a saka kayansa a ma'auni, sai an auna kayan, sai a ga ƙwaya ɗaya ne ya rinjayi munanansa. Afuwa malam. Sai a ga ƙwaya ɗaya ne ya rinjayi kyawawansa. Da dai samu wani lada ƙwaya ɗaya a ɗauna a sikelin kyawawansa, sai kyawawansa ya zamanto sun rinjayi munanansa. Sai Allah ya ce masa ya je ya nemo abin da zai cika mizaninsa. To a lokacin zai fara tunani, wa nake bi bashi, waye mun wani laifi? Kawai sai ya tuna ya ce, ah, ai akwai haƙƙi na a gurin wani. Dama shi kuma Allah ya yi alkawarin ba wani wanda zai shiga aljanna sai Allah Ubangiji ya tsayar da shi, ya masa hukunci. Allah ba zai bari wani ya tafi da haƙƙinka aljanna ba, kuma Allah ba zai bar ka ka tafi da haƙƙin wani aljanna ba, kuma Allah ba zai, kowa sai an masa adalci, kowa sai an masa hukunci. Ba wani wanda zai shiga aljanna kuma yana da haƙƙi, akwai wanda yake da haƙƙi a kansa, sai an karɓi wannan haƙƙi.
Na'am.
Ba wani wanda zai shiga wuta akwai haƙƙin wani a gurinsa, sai an karɓi wannan haƙƙi. Don haka kawai zai yi tunani ya ce akwai haƙƙi na a gurin wani, ce to ka je ka karɓo.
Sai a zo da wani, ce wani yana bin ka kaza, akwai kaza tsakaninka da wani. Sai ce eh ya Allah, haka ne akwai. Sai a duba littafinsa, sai a ga shi baya da kyakkyawa ko ƙwaya ɗaya ma wanda za a biya wancan da shi, dukkan littafin munana ne. Sai Allah ya ce ma bawan, to kaga wanda kake bin sa, shi littafinsa ma gaba ɗaya babu kyakkyawa, da me za a cika ɗin? Sai ce ya Allah, ni fa a rage munana na a ƙara masa. Sai Allah ya dubi bawan. Allah yana mamakin bawan, yaya kai kana ƙoƙarin a ji kanka, a tausaya maka, a kai ka aljanna, amma kai kuma a lokaci guda kana ƙoƙarin a ɗibi munananka a ƙara ma wani, a danƙara masa ya je wuta. Allah sai ya ce wa bawan waiwaya. Kawai bawan ya juya, yana juyawa sai ya ga aljanna maddul basar, iyakan gani, abubuwa na ban mamaki. Allah sai ce yaya ka gani? Sai ya ruɗe, sai ce wannan aljannan annabawa ne ya Allah. Sai Allah ce a'a, aljannan mai afuwa ne, mai yafiya. To Allah Ubangiji sai ce to da kai da wanda ka ce a ɗibi laifinka a ƙara masa, ka kama hannunsa ku shiga aljanna, ka cece shi. Allah kenan, Allah kenan, Allah mai rahama mai jin kai. Allah ka ji kanmu, Allah ka mana rahama, Allah kar ka kama mu da munananmu, Allah ka dube mu da rahmanka da jin kanka, ka tausaya mana. Falanaqussanna alaihim bihadha. Lokacin mizani a wannan ranan kawai adalci ne da gaskiya, babu cuta. Allah ba zai cuci kowa ba. Wa ma rabbuka bizallamin lil abid. Faman saqulat mawazinuhu, wanda ma'aunin
فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون.
ومن خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Wanda ma'auninsa ya zamanto ya yi rauni, ya yi sako-sako, har munanansa suka rinjayi kyawawansa. Fa'ula'ika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne wanda suka yi nadama, suka yi asara, wato suka yi asaran kawukansu, suka cuci kansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, da abin da suka zamo suna musu, suna ƙaryatawa, suna jayayya da ayoyinmu. Allah ya ce ma'auni gaskiya ne, mizani gaskiya ne, kuma wanda mizanin shi ya yi nauyi ya rabbauta, sannan wanda mizaninsa ya zamo bai yi nauyi ba ya yi asara. Duk abin da ɗan adam yake yi a duniya makan shi yake yi, ba ma wanda yake yi. Amma taksibu nafsun illa alaiha, kowace rai abin da kaga ta yi makanta ta yi, kanta zai dawo, ko mai kyau ko mai muni. Kuma Allah Ubangiji ba zai cutu da saɓon kowa ba. Ya ibadi innakum lan tablughu durri fatadurruni wa lan tablughu naf'i fatanfa'uni. Ni ba za ku iya cuta na ba balle ku cuce ni. Saɓan da za ku yi kanku zai komo. Ba za ku iya amfana na ba balle ku amfane ni. Alkhairin da kuka yi kanku zai koma. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma za da zalika fi mulki shi. Dukan ku da ku zama masu tsoron Allah, ku zamo kaman annabawa gaba ɗayanku, ba za ku ƙare ni da komai ba. Haka inda dukkan ku da ku zamo fitsararru mutanen banza kaman shedan, ba za ku rage ni da komai ba. Ya ibadi innama hiya a'malukum uhsiha lakum summa uwaffiyakum iyyaha faman wajada khairan falyahmadillah wa man wajada ghayra zalika fala yalumanna illa nafsahu. Ya ku bayina, ayyukanku ne in ke ƙididdiga muku, kuma in zo in saka ma kowa da abin da ya aikata. Wanda ya aikata alkhairi ya gode ma Allah, wanda ya aikata sharri ba zai kar ya zargi kowa, kar ya tsangwami kowa, kar ya ji haushin kowa, ya dawo ya ji haushin kansa.
Saboda haka ɗan adam zai ƙwanƙwasa haƙorinsa saboda nadama. Kai har mumini sai ya yi nadama, sai ya yi nadaman me yasa bai ƙara ibada ba, me yasa bai ƙara yawan sallah ba, me yasa bai ƙara yawan zikiri ba. Ballantana kuma wanda ya cuci kansa, ya zalunci kansa, ya turbuɗe kansa da sabon Allah, ya turbuɗe kansa da haƙoƙin mutane, ya turbuɗe kansa da zagin mutane, ya turbuɗe kansa da haƙoƙin bayin Allah. Wannan shi zai fi kowa nadama. Tun daga duniya ido zai raina fata. Wallahi tun daga duniya mutum zai yi ɗan dana sani. Wallahi, wallahi, wallahi tun daga duniya mutum zai yi kuka. Duk kukan da kaji ana yin kururuwa ma ba kuka ba ne, mutum ya samu waje ne, yana da muryan da zai yi kururuwa ne. Duk kukan da zaka ga ana hawaye ba kuka ba ne, hawayen tana da ɗanyantakan da za ta iya fitowa ne. Akwai kukan da babu sauti, babu hawaye. Wannan kukan tsakanin kashi da ɓargo da jini da fata wannan kukan yake fita. Akwai abin da ba a iya faɗa saboda ya fi ƙarfin faɗa, saboda babu kalman da zai iya faɗa, babu harafin da zai iya fassarawa, sai dai kawai shiru. Ba abin da za ka ji sai dai kawai ka ji gunaguni kawai, la tasma'u illa hamsa.
نعم.
Saboda haka wanda suka yi asara, suka cuci kansu, suka yi ayyuka na sabo, Allah ka yafe mana, ka gafarta mana. Allah kar ka kama mu da laifukanmu, ka ba mu ikon tuba kafin mutuwa.
آمين.
Allah kar ka mana, kar ka jarrabe mu da mutuwar rafkanuwa. Allah ka sa lokacin da za mu mutu to muna cikin yaqazatan wantibah, muna cikin faɗakuwa, muna cikin kusanci da kai, muna cikin munajati da kai. Amma ɗan adam zai yi nadama. Allah ya saba mu cikin wanda za su yi nadama.
آمين.
Wa man khaffat mawazinuhu, wanda ma'aunin shi yayi rauni, fa ulaika allazina khasiru anfusahum, waɗannan su ne wanda suka yi asaran kansu, bima kanu bi ayatina yazlimun, da abin da suka kasance da ayoyinmu suna musu, suna yin jayayya. Aka ce idan matattu suka mutu, sukan taru a wani waje, suna zumunta da junansu, suna ganawa da junansu, suna da labarin abin da yake faruwa a nan duniya. Marabansu da duniyan nan kaman anguwa ne kawai. Duk abin da ke faruwa a cikin familinsu da garinsu, shi yasa kullum matattu cikin mamakin mutane suke yi. Suna mamaki, me ya samu mutane, wani rafkanuwa ne ya same su, sharholiyan da ake yi na me, rigiman da ake yi na me, dariya da yaƙe da ake yi na me, faɗa da gaba da ake yi na me, kun san abin da yake gabanku kuwa? Suna mamaki, wallahi suna mamakin mutane, saboda su sun riga sun je sun ga haƙƙul yaƙin, sun je sun tabbatar da ƙaryar duniya da ruɗin duniya da wulaƙantar duniya da alƙawuran duniya marasa tabbas, da yanda suka yi nadama akan lokutan su da ya shuɗe. Don haka suna mamakin mutane, suna tausayin mutane. Don haka rayukan muminai yana nan na tare a wani waje. Duk waɗannan shehunanmu da malamanmu da waliyan Allah da annabawa duka suna wani waje ne wanda suna zumunta ma juna, suna ganin juna, ba abin da ya tare su da juna.
نعم.
Wallahi sai sa mutuwa ba asara ba ne ga mumini kam, wallahi ba asara ba ne. Mutuwa ɗaukaka ne ga mumini, ba ƙasƙanci ba ne. Mutuwa daɗi na sakan ɗaya na mumini bayan mutuwa, wallahi ya fi daɗin duniya tun daga farkonta har ƙarshenta.
نعم. الله أكبر.
A yanka maka da ka rayu tun daga farkon duniya har ƙarshe. Lokacin da ka mutu da imani ka je ka ga abin da ake gani, wallahi da ka gane cewa duniya ta cuce ka, ta hana maka ganawa da abin da ya zama mafi ɗaukaka, mafi isa. Aka ce rayukan muminai sukan yi taɗi. Idan baƙuwar rai ta zo sai suna tambaya su ce, a'a, yaya kuka bar wane da wane da wane? Dan har suna taɗi. Yanzu baƙuwar rai in ta tafi sun san sa iya tambaya, misali idan danginmu ne ko zumuntanmu, ina wane kuwa, ina Junaidu kuwa, ina Muhammadu kuwa, ina Allah? Su yi ta tambaya, suna hira. Sukan tambayi 'ya'yansu, sukan tambayi danginsu. Shi yasa manzon Allah ya ce Abinda mamaci yake samu na cutuwa in yana raye, in ya mutu ma yana samu.
Na'am.
Wallahi da na tashi ni dai kawai ina ganin abin kaman ido na biyu ne kawai. Kaman ido na biyu ne. Muna magana yana ba da amsa. Saboda haka akwai wani alaƙa direct tsakanin matattu da rayayyu. Amma akwai zukatan da rayukan da wato sun yi nauyi, jiki ya ja su sosai. Ba su iya gane-gane, ba su iya mushahada, ba su iya, sai dai suna yin mafarkayya a diga su ahlam, surkuki da mafarkayyan shirme da sauransu da sauransu. Saboda haka waɗanda mizanin su yayi kyau, aikin su yayi kyau, suna cikin yardajjen rayuwa, wanda kuma mizanin su ya zama baya da nauyi, sun yi asara na munanan ayyukansu da abin da suka zamanto suna ƙaryatawa na ayoyin Allah tabaraka wa ta'ala. Walaqad makkannakum fil ardi.
ولقد مكناكم في الأرض وجعلنا لكم فيها معايش قليلا ما تشكرون.
Walaqad makkannakum fil ardi waja'alna lakum fiha ma'ayish qalilan ma tashkurun. Allah ya ce walaqad makkannakum fil ardi. Hakika mun ba ku dama a duniya, mun ba ku lafiya, mun ba ku lokaci, mun ba ku abin da za ku ci, mun ba ku abin da za ku sha, mun ba ku rana, mun ba ku wata, mun ba ku basiɗan duniya gaba ɗaya, mun ce dan ku muka yi. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. Wannan saman yayi ne saboda ku, shimfiɗin ƙasan nan dan ku yayi, tsirrai dan ku yayi, duk abin da kuke gani ɗin nan. Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin wa daraba lana masalan wa nasiya khalqa qala man yuhyi al-'izama wa hiya ramim qul yuhyiha allazi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari naran fa idza antum minhu tuqidun. Shine fa ya mayar muku da bishiya ɗanye, aka mayar muku da shi itace, kuna hura wuta da shi. Awalaysa allazi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mislahum? Ba yi da iko ya halicci wani abu wanda ba wannan ba. Afara'aytumul ma'a allazi tashrabun? Ba ku ga ruwan da kuke sha ba? A antum anzaltumuhu minal muzni am nahnu al-munzilun? Ku kuka saukar da shi daga indararan sama ko mu muka saukar? Afara'aytumun nara allati turun? Ba ku kalli wutan da kuke hurawa ba? A antum ansha'atum shajarataha? Ku kuka halicci bishiyan? Am nahnu al-munshi'un? Ko mu ne muka halicci bishiya? Saboda haka Allah ya ba wa mutum, ya ba mu dan adam tamakkuni a duniya. Ba wani ƙarfin da ya fi ƙarfin dan adam a duniya. Ni akwai tunanin da wani lokaci yurawidu fikiri, yakan shiga cikin ƙwaƙwalwa na, sai ina tunanin abubuwa, sai in ce yanzu akwai wata kuwa da za ta iya zuwa ta mamaye dan adam, tafi ƙarfin dan adam a duniya? Take nake samun wani khatir waridi yana ce min babu, babu wannan kuwan gaba ɗaya. Ma'ana akwai wani ƙarfi da zai zo ya fi ƙarfin ɗan adam. Misali a ce wasu halittu, kamar yadda yanzu ake maganan alien ko makhluqul fada, wanda duk da dai ana cewa ustura Amerikiya ne kawai, irin tatsuniyoyi ne na America da United States wanda suke kirkirowa don suna tsoratar da mutane, don su ci gaba da mamayan mutane, suna mulkan mutane, suna nuna suna da wani ilimi da ba a da shi. Ai sun ce akwai makhluqul fada, alien, wani halitta wanda yake sararin sama, yake da fasaha. Nan Barack Obama ya yi magana, har shi wato president yake magana akan dan me zai yi irin waɗannan maganganun akan makhluqul fada, akan alien din. To ba wani ƙarfin da zai zo ya fi ƙarfin ɗan adam ya mamaye ɗan adam a duniya. Dama kuma tunda manzon Allah ya zo, sai aka amintar da wato ɗan adam. Ɗan adam kafin manzon Allah akwai ƙarfin da take zuwa ta gama da shi, kamar yadda dufa ta halakar da duk duniya gaba ɗaya, kamar yadda wasu aka turo musu iska ya halakar da su. To amma a al'umma manzon Allah akan azabtar da wasu, amma ba wai a ƙarar da al'umma gaba ɗaya ba. Sama da shekara 70 suka tura wannan jirgin, yana nan yana tafiya.
Yana ɗauka musu hoton abubuwa, yana turo musu da saƙuƙuwa, suna binsa, suna tracing ɗinsa, suna ganinsa, wanda tsakanin wannan da rana tafiyan shekara miliyoyi ne, miliyoyin tafiya.
الله أكبر.
Wanda kuma idan aka ƙirga tafiyan da yanzu wallahi ba a san Allah ba, Allah shi ya san kansa. Allah shi ya san kansa. Shi yasa Allah ya ce a sanurihim ayatina ko fil afaki wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaqu.
في الأرض. أنه الحق.
Za mu nuna musu ayoyinmu.
نعم.
To duk wannan abin da turawa suke zuwa suke ganowa na ilimomi din, zuciyan waliyai da makaminsu kuma duk ya ƙetare wannan. Zuciyan waliyai ba wai ya tafi Marrikh ko ya je Jauza'u ko ya tafi Surayya ko ya je Farkadu ko ya je Sumbul, a'a, zuciyansu lokaci ɗaya yake hararo al'arshi.
لا إله.
Wallahi, wallahi, zuciyan fawa ce, haske ne wanda lokaci ɗaya take hararo al'arshi, ta naɗa samman gaba ɗaya. Shi yasa da a ce maka mala'ika ya sauko ya koma ya sauko, saboda shi wato ajnas ne latifa, ba jiki ba ne, su haske ne.
نعم.
To shi ma zuciyan waliyai haske ne, kuma yana sairi ya tafi cikin malakut. Qulubul arifina laha uyunun tara ma la yarahu an-naziruna wa ajni. Ba ku san wani abu ba. Abinci muka baku, abin sha muka baku, duka wannan solan na rana din yana gudana ne gwargwadon yadda ɗan adam zai iya rayuwa.
نعم.
Yana gudana ne gwargwadon yadda ɗan adam zai iya rayuwa. Inda a ce zai fi haka, to da ƙonewa da a yi ko a halaka. Haka rana ma, haka weather. Yanzu ka duba yadda weather sanyi, weather zafi, weather damuna, weather rani, Allah yana juya abin ne. Wa kullum fi falakin yasbahun. Duk abin yana gudana ne cikin ilimin Allah, kuma yana gudana ne cikin tsarin Allah da hikiman Allah. Da da a samu halal a cikin ɗaya cikin waɗannan abubuwan, ɗan adam ba zai yi ya rayu a duniya ba.
نعم.
Ba zai yi ya rayu ba. Kuma yanda sayyara na taurarin sama suke gudana, inda da a samu mistake, wani tauraro ya haɗu da wani tauraro, duniya ma rasa ta da a yi, kaman a ɗauki ƙwayan dawa a jefar da ita a wani daji, to duniya gaba ɗayan ta rasa ta da a yi ma, bara ma a iya gano a ina take ba ma. Shi yasa ko cewa da ake yi sama da ƙasa, sama da ƙasa shi kansa wani hijabi ne da ya rufe mutane. Saman nan da ƙasan nan kawai duka a haɗe suke. Wallahi akwai ilimomi masu zurfi, wasu haƙa'iq ne na ma'arifan Allah yake ba da su, wasu kuma haƙa'iq ma na scientist masu bincike suna zuwa ga wasu shashi na waɗannan ilimomi. Don haka waɗanda suke cewa Allah yana sama, inda za a je gurin malamai su yi bayanin wai saman nan yaya saman yake, saman kai ne kake ganin saman sama, a nan ne kake ganin saman sama, kai ne kake gani, kai ne sama a gurinka. Akwai gurin da idan ka je ƙasan da ta dawo sama. Yanzu idan da aka ce da za ka shiga ruwa ka tafi ka tafi ka tafi, bullowa da ka yi a wani waje. Da za ka shiga ƙasa ka tona ka tona ka tona, bullowa za ka yi a wani waje. To duka kai ne aka lulluɓe ka cikin hijabai, aka saka ka mahdudul idrak, mahdudul qudra, aka takaita abin da za ka iya yi, abin da za ka iya gani, abin da sai aka wannan takaita kan da aka yi kuma shine ɗan adam ta kanka. Da zaran ka mutu da aka gane gaba ɗaya abin duk ɗaya.
نعم.
Allah ya sa mu dace.
آمين.
Kalilan ma tashkurun, amma yan kaɗan ne suke gode ma Allah bayan duk wannan kyautan da Allah ya yi wa mutum, ya bashi tamakkuni a ƙasa, ya bashi abin da zai rayu ya ci ya sha, amma masu gode ma Allah yan kaɗan ne. Allah ya sa mu cikin masu godiya.
آمين يا رب.
Na'am.
ولقد خلقناكم ثم صورناكم ثم قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس لم يكن من الساجدين.
Walaqad khalaqnakum summa sawwarnakum summa qulna lil mala'ikati isjudu li Adam fasajadu illa iblisa lam yakun minas sajidin. Allah ta'ala ya ce walaqad khalaqnakum, Hakika mun halicce ku. Summa sawwarnakum. Ataf wanda suke nuna wato tazamun na faruwan tare suka shigo kenan. Fa Yusuf, to duka huruful adab ɗin guda 10 ne, a kowanne yana nuna zuwa ga tazamun na faruwan abu da kuma lokacin da. To Allah da ya ce walaqad khalaqnakum, hakika mun halicce ku, bai ce wasawwarnakum ba, sai wani yanayi kafin ya dawo wani yanayi. Akwai lokacin da yake min salsalin kalfakhar, an halicce shi kaman kasko, yanda in ka buga kasko da ka yi shi bam bam bam, kasko wanda aka gasa shi, haka ɗan adam aka gina shi. Daga nan aka sake mayar da shi wani abu, daga nan aka sake mayar da shi wani abu, har kuma aka zo aka hura ma jikin rai, sai ta samu wannan rutuba ɗin, ta samu wannan jinin, ta samu wannan sharayin ɗin, ta samu duk abubuwan da ta samu. Don haka ɗan adam ya biyo marahil. Shi yasa Allah ya ce hal ata alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an mazkura.
الله أكبر.
Ɗan adam ya san an ce ya je ya dudduba, ya zaga, ya duba, bai shiga zuciya ba, amma saboda Allah ya saka ma zuciya wasu kwaɗo da wasu security masu ƙarfi wanda babu wanda zai iya sanin abin da yake cikin zuciyar. Shi yasa Allah ke ce ya'lamu kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur. Allah shi ya san abin da zuciya ya ɓoye, babu wanda ya san abin da ke. In tukfu ma fi sudurikum aw tubduhu yuhasibukum bihi Allah. In kuka ɓoye ko kuka bayyana, duk Allah ya sani, ba abin da ya buya ma Allah. To shine ake cewa alaman cibiya da zaka gani a tsakiyar mutum wajen da shedan gudana daga magudanan jikin ɗan adam kamar yadda jini yake gudana tsakanin jijiyoyi. To Allah Ubangiji ya halicce ku, walaqad khalaqnakum, haqiqa mun halicce ku, summa sawwarnakum, sai muka suranta ku. Wannan surantawan shine yadda muka saka zirin halittan da idandunanku da hancinku da bakinku da komai da komai. Idan ɗan adam ya zo ya tsaya kaga yadda Allah ya halicce shi, sai ka ce to fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Buwaya ya manta ku. Summa qulna lil mala'ikati, sannan sai muka ce wa mala'iku usjudu li adama, ku yi sujada ma wannan halittan annabi Adam. Fasajadu, sai dukansu suka faɗi suka yi sujuda, illa iblisa, sai Iblis. Me yasa aka kira shi da Iblis? Saboda shi ya ɗeba tsammani ma daga rahaman Allah, ya riga ya yi nisa daga wato ablasani, saboda yana ilbas. Ilbas shine rikitarwa ko kuma wato nisantawa, ko kuma mutum ya zamanto mai ɗebibben albarka.
نعم.
An kira shi da Iblis bayan ya kangare ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya ce, sai Allah ya kira shi da Iblis. Amma kafin nan sunansa Azaziyu, bawa ne mai bauta. Shi yasa masana suke cewa duk abin da Allah yake nema a gurin bawa, al'adabu Allah yake nema, ladabi ma Allah da ganin girman Allah, abin da Allah yake nema kenan. Ba yawan bauta ba, ba yawan ilimi ba, ba yawan magana ba. Abin da Allah yake nema a gurin mutum shine Allah. Ubangiji cikin komai. Inda zan ga wane, to kawai zan hadarto da Ubangiji cikinsa kawai. Inda wani abu zai same ni, kawai zan hadarto da Ubangiji cikin faruwan abu. Inda dan rasa wani abu, zan hado da Ubangiji cikin rasa wannan abin kawai. Kawai zai zamanto ba zan ɗauki haƙƙin Ubangiji in ɗaura akan wani ba.
Na'am.
Inna ma asabaka lam yakun li yukhti'aka wa ma akhta'aka lam yakun li yusibak. Komai zaka na ganin Allah cikin wannan abun. Wannan yana cikin al'adabu ma Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
Sannan kuma girmama mazahir na halittun Allah gaba ɗaya. Kar ka raina kowa, ka girmama shi, saboda in ka girmama shi ka girmama abin da Allah ya girmama, ya ce mala'iku su girmama, walakad karramna bani adama. Ka girmama shi saboda Allah Ubangiji ya ce ka girmama shi. Ka girmama shi saboda wannan ɗan adam ɗin wato baya da kasabi nashi na kanshi.
Na'am.
Inda wani zai zo ya cuce ka, Allah ya rubuta wannan cutar zai same ka, kawai shi ya zo ne abin ya faru ta hannunsa, kuma Allah zai hukunta shi saboda ya bi mummunan hanya. Amma ko bai zo ba, abin sai ya faru da kai. Haka alheri in zai same ka, ko ba a kawo maka ba, abin sai ya zo ya same ka. Shi wanda ya kawo wakilin Allah ne. To duk yana cikin al'adab. Al'adabu ma Allah ta'ala shine mafi girman ladabi wanda ake nema daga gurin bawa, saboda ita haƙiƙin rububiyya, sannan kuma ya tabbatar da shi bawan Allah ne tabaraka wa ta'ala.
Na'am.
To Allah Ubangiji, shedan abin da ya halakar da shi shine rashin biyayya, rashin ladabi, tunƙaho da girman kai. Ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, wanda za mu karanta a gaba. Na fi shi, ba ni kayi ni da wuta ba, shi kuma kayi shi da tabo. To amma bai yi wani tunani ba, kiyasinsa kiyasun ma'al farik ne.
Na'am.
Saboda wanda aka yi shi da tabo, tabo ai yafi wuta. Tabo yana tsirar da tsiro, tabo yana da damshi, tabo yana sana'anta wani abu, amma wuta shi sharara yake da shi, ci yake da shi, ƙuna yake yi, azabtarwa ake yi da shi. Saboda haka ya kalli wani ɓangare ne. Don haka ko kai idan ka zo ka kalli wani abu tattare da wani, to ka koma ka sake kallon wani abun tattare da shi. Kowane mutum inda akwai wani abun da kake ganin yana da rauni a ciki saboda ɗan adamtaka ko ba yi da kaza, to in ka kalli wani abun kuma da ka ga yana da wata baiwa ta daban, sai ka girmama wannan baiwan. Ita kuma raunin nasa kalle ta a matsayin rauni wanda kai ba in aka dube ka ta wani ɓangare da ga akwai raunin da kake da shi, sai dai a maka afuwa. Za mu tsaya a nan, gobe in muka zo za mu ɗaura daga yadda muka tsaya insha Allah, aya na 10 cikin suratul A'raf. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana.
Amin.
Allah ya kara mana son manzan Allah. Allah ya cika zuciyarmu da son manzan Allah.
Amin.
Allah ya yafe mana zunubanmu, ya yafe mana kurakuranmu. Allah ya ɗaukaka darajarmu a duniya da lahira. Allah ya ba mu arziki wanda babu talauci a bayansa, ya ɗaukaka mu ɗaukakan da babu kaskanci a bayansa, ya kusanta mu kusanta wanda babu nisantawa a bayansa, ya yarda da mu yardan da babu fishi a bayansa. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi.
Amin.
Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau.
Amin.
Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau.
Amin.
Allah ya sa ƙarshen mu ya fi farkon mu kyau.
Amin.
Duk abin da ake samu a Ramadana Allah ya ba mu.
Amin.
Ku tashi ku nemi Lailatul Qadr. Ku tashi ku yi ibada, ku nemi Lailatul Qadr. Kar kowa ya yi wasa. Gwargwadon ikonka, duk ƙarfin da Allah ya baka, ka tashi ka yi iya ƙoƙarinka, ka nemi alherin wannan goman ƙarshen. Wallahi baka san ko ba za ka rayu zuwa wata shekara ba. Fanal hazzaka minhu qabla fauti shabab. Ka samu rabonka ka kama kafin daman ka ya wuce maka. A haka aka samu wani shaidani maƙiyin addinin Allah ya zo ya ce Lailatul Qadr da ake nema ma, amma bar wahalar neman Lailatul Qadr.
Astaghfirullah.
Lailatul Qadr da ake nema a bar wahalar nema. Kawai an ziga mutane ne suna neman abin da babu. Kuma shaidanun da suke goya masa baya akan wannan mummunan aƙidan dilmiyar da musuluncin suna nan. Wannan wani irin rashin rabo ne. Yanzu idan an taɓa addini a ranka baka jin an yi masas da ruhinka? In an taɓa addini, Lailatul Qadri da ijma'in duniyan malaman duniya gaba ɗaya, Lailatul Qadri da ake neman sa, ake bautan Allah, ake zubar da gumi saboda a dace da Lailatul Qadri, amma a samu wani mara rabo shaki ya zo ya rushe wannan alkhairi, ya rushe juhudi na al'umman musulmi. Wallahi, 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 waɗanda suke afuwa akan wannan cin mutunci da ake yi ma addini, wallahi kar su zaci Allah ne ba su. Wallahi cin amanan addini irin wannan, wallahi kar mutum ya zaci Allah zai, Allah ba zai bar shi ba.
Na'am.
Allah ba zai barka ba.
Addini ba ra'ayi ba ne, addini ba ganin dama ba ne, ba jam'iyya ba ne, ba haɗaka ba ne, ba fati ba ne. Ko uwarka ce da ubanka, Allah ya ce kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi. Duk wani daraja da wani maslahan da ya haɗa ka da mutum bai kai uwanka da ubanka ba. Allah ya ce akan uwanka da ubanka in gaskiya ya zo take ka faɗa. Ballantana akan maganan manzan Allah da a zuciyanka ka yadda manzan Allah ya faɗa, wani mare albarka ya ƙaryata maganan, kai kuma ka ce tun da bai taɓa maka wani abu ba, akwai wani abun da za a taɓa maka sama da wannan? Wallahi ku shiga taitayinku, in ba haka ba da ku yi laifi ma Allah, wanda Allah in yayi fushi da ku, wallahi Allah Ubangiji ba zai karɓi uzurin mutum ba. Saboda haka ku tashi ku nemi Lailatul Qadr. Wannan maganganu na shedanci kuma Allah yana gani. Waɗanda suke iya ƙoƙarin su dan su ba da kariya wa addini, su ba da kariya wa manzon Allah, suna nan suna yi, Allah ya taimake su.
Amin.
Waɗanda suka yi shiru kuma su zauna maki sina fihi abadan, su yi shirun har abada. Allah zai taimaki gaskiya. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu. Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Allah ya tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya.
Amin.
Maulan mu Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya ƙara masa yarda.
Amin.
Allah ya ƙara masa karama.
Amin.
Allah ya ƙara masa karama. Allah ya ƙara masa kusanci da manzon Allah. Allah ya sanya albarka cikin 'ya'yansa da muridansa da almajiransa. Allah ya saka mu iyayenmu da alkhairi. Fatiha, salatul fatih. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله. آمين. Gani.